To, dangane da tushe ya mafarin dawa aka ci, akwai wani abu wanda sha'anin tsaro wanda aka kirkira shi na samar da rashin tsaro a yankin masarautar Ɗan Sadau. Ɗan Sadau gari ne wanda yake mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin tarihi, kuma a cikin shi aka fara samun 'yan boko gogaggi waɗanda aka yi gwagwarmaya da su ta siyasa tun daga 79 zuwa yanzu. Musamman kowa ya san Alhaji Sa'idu, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau. Sannan kowa ya san tsohon Emiyan Ɗan Sadau, Alhaji Shafi'u Salisu, wanda ya yi shugaban majalisa a jihar Sokoto zamanin Kangiwa. To, siyasar da nake cewa ta jawo muna ɗaya daga cikin illolin da ta sa aka ƙalubalanci ƙasar Ɗan Sadau, aka sa mata wannan annoba ta tsaro. Kowa ya sani Sa'idu Ɗan Sadau mutum ne mai aƙida da tsantseni. In kuma ka saba da shi, to ba za ka ci gaba da hulɗa da shi ba. To, ya yi adawa da wata tsohon gwamnatin jihar Zamfara, kuma ya yi adawa da wata tsohon gwamnatin tarayya, wanda yake Allah ma ya sa rayuwar shi na gaba da yanzu yana tare da Sule Yari Gandi, wanda Allah ya kaddara musu haɗarin jirgi, wanda kowa ya san dalilin haɗarin jirgin nan, akwai set up cikin shi. Allah ya kuɓutar da shi, kuma Allah ƙara ba shi lahiya da kwanciyar hankali. To, shi yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka sa muna a jihar ƙasar Ɗan Sadau saboda adawa ta siyasa. Shi yasa duk gwamnatocin da suka shuɗe, in ka cire gwamnatin Mamuda da ta take ƙoƙarin wata hanya daga Ɗan Sadau zuwa Kwatankwaro ta haɗa jihar Niger da Zamfara, to babu wata gwamnati da ta inganta muna yanki da project. To, wannan adawa tana cikin abin da ya kawo cire wannan ta'addanci, wanda kowa san akwai wata ƙungiya da ta taɓa yin taro ta Fulani wanda suke cewa duk abin da suke a ƙasar Ɗan Sadau ramuwar gayya ce. Abin da ya faru Ɗan Gulbi kaza, abin da ya faru Lingyada kaza, abin da ya faru Kamar kaza, abin da ya faru Ya Galadima kaza. To, mun san abin da ya faru a duk wurare da kuma yadda suka faru. Akwai naturally happen, akwai kuma set up happen. To, illa dai mu bar abun cikin haka, mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Shi yasa na ce muku akwai siyasa. Kuma wannan ƙalubalen har yanzu wanda yake cikin siyasa a Zamfara ya san tsakanin Distinguished Senator Sa'idu Dan Sadau da wasu 'yan siyasar Zamfara babu jituwa. Kuma an yi amfani da damammaki da yawa don a kama wannan yanki na kasu. To, Zamfara sunanta bai cika Zamfara da "Farming is our pride" na logo ɗinta sai da ƙasar Ɗan Sadau. Ɗan Sadau is a naturally gifted location wanda community ɗin Allah ya masa baiwa da yawa da noma da kiwo da ma'adani da kuma kasuwanci, wanda yake in ba don da ta'addanci ba, yanzu ƙasar Ɗan Sadau bunƙasar da ta yi da population ɗinta da ta fi duk ƙarfin wata local government da ke cikin jihar Zamfara, ko Gumi ne ko Gusau. Amma saboda ta'addanci da ya yi kamari, yanzu ina lissafa muku akalla akwai gari tsakanin 50 zuwa 60 ƙauye-ƙauye wanda yau ya zama kango, sai 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka. In sun yo kidnapping su ajiye nan cikin kangayen ƙauye nan, in an ba su kuɗin fansa su saki mutane. Wannan yana ɗaya daga ciki ƙalubale na siyasa. Idan ba a cire ƙalubale da hasada na siyasa ba, to babu yanki na al'umma da zai zauna lahiya. Wannan abu tun lokacin muna cewa ta'addancin nan ya tsira a can ƙasar Ɗan Sadau, a dajin Ɗan Sadau. To, duma ne wa kabewa ce ta tsira. Kowa ya san kuma kabewa yaɗo take, kuma ba a gindin tushenta take ɗiya ba. In ta baza yaɗonta can ma 'ya'ya za ta yi. Muna ta cewa a kawo ƙarshen ta'addancin nan, a kawo ƙarshen ta'addancin nan, har inda ake zuwa ana cewa rikicin manoma ne da makiyaya, har inda aka fara sasanci da Buharin Daji, wanda aka je Gobira Mai Fulani da Gobira Cali da Lingyadu da Bindin aka yi sasanci, sun bari. Don haka to idan ba su taɓa al'umma ba, talakawa, to yanzu talakawa sun gane. Don yana ga maka yanzu jajircewa da wasu garuruwa suka yi, jajircewa da wasu 'yan al'umma suka yi a wannan yankunan na ba da jininsu da rayuwarsu su kare mutuncin al'ummarsu, to sun samu nasarori fa. Domin makaman da 'yan bindiga suke kashe mutane da su, suke kidnapping, to sun da hannun al'ummar yankin.
Sun tsare yankunansu. Da haka ne ma jami'an tsaro, sojojin da muke da su ko askara, suke samun ƙwarin gwiwa a haɗa kai a kai ma wani wuri ɗauki. Yanzu yankin ɗan hatta da mutunci da damina ya walakanta, ya ɗaiɗaita, ya kashe masu al'umma, ya saci sama da mutum 100 da wani abu, ya mai da su bayi. To yanzu sun je sun ta jajirce.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.